Jama'a, ahe kuma shekaran jiya haka aka yi? He kawai in lafta muku saran ɓoye maimakon bayan na mutu? A, au, ashe ban yi sallama ba. Salamu alaikum, mun same ku lafiya. To afuwan fa, an samu tangarɗar ƙwaƙwalwa ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 30. A wannan karan kowa mantawa ya da gargaɗin alƙali. Waje ya sake ruɗewa da hayaniya, wadda bata lafa ba sai da alƙalin ya kalli Adam ya ce, wace shaida za ka bayar akan hakan? Adam ya ce, kamar yadda kotu ta ji bayanan Habiba, ta samo abin da take tunanin guba ne a wajen mai sayar da maganin gargajiya, wato Malam Salisu, wanda a yanzu haka ya daɗe da barin garin Ikara. Sai da na je har ƙauyen da ya koma yanzu, muka tattauna da shi. Ya gaya min gaskiyar komai, kuma na gamsu da bayanansa. Na so a ce ya samu halartar wannan zaman da kansa, amma yana cikin rashin lafiya irin ta tsufa, kuma ya rasa ƙafafunsa a dalilin hatsari. Amma na samu ɗauko maganganunsa a lokacin da yake min bayani. Yana rufe baki Jabir ya taso riƙe da wata 'yar ƙaramar rikoda. Ya miƙa wani ma'aikaci da ke zaune a teburin da ke ƙasan zungureren teburin alƙalin. Mutumin ya karɓa ya jona a jikin spika da wayar aux. Take muryoyi suka shiga fitowa tar a kunnen kowa da yake wajen. Na san shari'an nan ba za ta taɓa mutuwa ba, sai an yi ta. An sami yarinyar da ta gudu ne? Eh, ta dawo. Muryar Adam ta ciki ta amsa. Daga Habiba har yarinyar sun faɗa tarkon wani mai sharri ne. An yi amfani da su an cimma wani burin. Ban gane abin da kake nufi ba. Kowa ya turo ka, ka je ka gaya masa ba Habiba ce ta kashe Hajiya Balaraba ba. Tiriyan tiriyan hirarsa da Malam Salisu ta riƙa fitowa daga cikin sifikan nan har zuwa inda ya sa a ciki, iya inda yake so ya ji. Ƙorafi ya mai shari'a, Kuta mai miƙe a lokacin da muryoyin suka ƙare. Kotu ba ta da tabbacin cewa wannan muryar ta wanda aka kira da Malam Salisu ce. Za a iya amfani da muryar wani a matsayin tasa. Alƙali ya juyo ya kalli Adam. Me za ka iya cewa game da haka? Muryarsa a nutse tana sulalowa kamar tafiyar tsutsa ya amsa. Ya mai girma mai shari'a. Bayan 'yan cikin babban gida, akwai mutanen cikin Ikara da yawa a nan. Kuma na tabbata duk a cikinsu babu wanda bai san Malam Salisu ba, saboda shaharar da ya yi a lokacinsa. Na ba wa lauya Kutama dama, zai iya zaɓar kowa ya nemi tabbaci. Alƙali ya juya ya ba wa Kutama dama, mutum uku kuwa ya zaɓo daga cikin 'yan kallo. Biyu mutanen gari ne, ɗaya kuma Saminu ne, ɗan gidan Gwaggwo Lami, wa a wajen Bintu. Dukansu kuma suka fito suka tabbatar da cewar muryar da aka kunna ta Malam Salisu ce. Don haka babu wani kuzari Kutama ya nemi waje ya zauna. Kotu ta gamsu da dukkanin bayanan da aka gabatar, don haka lauya zai iya kiran shaida ta gaba. Alƙali ya faɗa cikin muryar da ke nuna cewa shi kansa yana jin daɗin yadda shari'a ke tafiya. Habiba bata san me take ji ba, har lokacin da wata mai tsaro ta taimaka mata ta fito da ita daga cikin akwatin waje. Ba wai an tabbatar ba ne, amma za ta shallake gaban mamaki idan har aka ce ba ita ta kashe Hajiya ba. Duk ƙoƙarin da take gani a baya wayanta ya shirya a banza ya tashi kenan? Hukuncin Allah ya danne nata? Ya mai girma mai shari'a, zan so in gabatarwa da kotu Maryam Idris Musa, wadda aka fi sani da Ana. Idanun kowa ya juya kan ƙofar shigowa, sanda aka shigo da Ana, wadda take a tsaftace, saɓanin yadda 'yan babban gida suka santa, sanye cikin dogon hijabinta. A cikin 'yan sakanni kawai Adam ya tuno irin wahalar da ya sha kafin ya samu Ana ta bisa aka kai ta asibiti. Daga ƙarshe sai da aka haɗa da matar kawu Ibrahim da kuma yayar Bintu, wanda suka riƙe ta har zuwa asibitin. Inda bayan an gama bincikar ta ne kuma suka kai ta gurin gyaran jiki aka tsaftace ta. Sai bayan nan sannan ya samu zantawa da ita a lokacin da ya dawo daga police station wajen Sile. Jabir ya sake miƙewa ya kawo masa wani fayil, shi kuma ya ƙarasa ya sake ba wannan ma'aikacin da ya tashi ya je miƙa a alƙalin. Ya mai girma mai shari'a, wannan sakamakon gwaji ne daga ƙwararren asibitin gwamnati. Mun je tare da wakilin da aka ba mu daga wannan kotun, inda aka auna ƙwaƙwalwar Maryam kuma aka tabbatar mana da cewar ba ta da wani ciwo a cikin ƙwaƙwalwarta, kamar yadda result ɗin yake nunawa. Ta samu matsalar shafar aljanu ne kawai tun daga lokacin aurenta na farko, har hakan ya hana ta zaman aure. Mutane kuma suna mata kallon rashin hankali ne sakamakon rashin kulawa da ta samu bayan ta dawo gida. Amma kamar yadda sakamako ya nuna, lafiyar ta ƙalau, kawai tana da matsalar saka shirme ne a cikin zancenta saboda shafar aljanun. Amma mun samu gamsasshen bayani daga wajenta. Idan kotu ta amince kuma, zan so ta tsaya a nan a matsayin shaidata ta gaba.
Bayan wasu 'yan mintuna da alƙali ya gama karanta dukkanin result ɗin da ke cikin fayil ɗin, ya ɗago ya kalle shi. Maryam Idris za ta iya tsayawa a matsayin shaida. Adam ya gyaɗa kansa alamun godiya, sannan ya juya ga Ana, wadda aka gama rantsar da ita. Sanin halinta da yadda ya samu amsa daga wajen ta jiya, ya sa kai tsaye ya tambaye ta. Me kika sani game da shari'an nan? Ana ta girgiza kanta tana kallonsa. Ni babu abin da na sani game da shari'an nan. Babu wanda yake faɗa min me ake ciki. Na gaya maka hakan kuma tun ranar da ka tambaye ni. Ko ka manta ne, ɗan Bature? Da yawan mazauna wajen suka yi murmushi, jin sunan da ta kira shi da shi. Adam ya girgiza kansa murya a hankali ya ce, ban manta ba. Na sake tambaya ki ne kawai ko kin samu wani abin. Ban san komai ba. Tana magana tana yin alama da hannayenta. Iya hira Sula da mahaifiyarsa da na gaya maka tun wancan lokacin ita kawai na sani. To ko za ki iya wa kotu bayani kamar yadda kika yi min? Ta gyaɗa kanta. Me zai hana? Ai dole ma in faɗa. Sai ta juya ta kalli alƙalin. Zan faɗa maka komai yanzun nan kotu. Shekara 'yan kaɗan da suka wuce, kafin Hajiya ta rasu, ku fara wannan shari'ar. Yaya Ɗan Juma ya bani ɗaki a jikin katangar ɓangaren Sisile. To ina nan zaune a ciki kullum sai wani gefe na ɗakin ya rufta har ina iya leƙo ɗakin mahaifiyar Sila daga nan, kuma kullum ina jin zancenta da na 'ya'yanta. Amma zancen da na fi ji shine idan Sila ya shigo wajenta, sai ta ta masa faɗa tana cewa wai ya zama bawa a babban gida, yana ganin kowa yana da abin yi, amma shi ya zauna kawai ya kasa magana a basa gadon su su ma su samu kuɗi. Shi kuma sai ya ce mata ai ba zai iya bijirewa umarnin Hajiya ba. Kullum kullum suke ta yin wannan zancen har Hajiya ta zo ta mutu. Sai ta haɗe tafukan hannayenta biyu ta kwanta a kansa alamun bacci. Adam ya juya daga wajenta ya kalli alƙali. Ya mai girma mai shari'a, tun a farko mun ji daga shaida ta biyu cewa mahaifin Sula ya rasu, amma Hajiya ta hana a raba musu gado. Kuma saboda irin biyayyar da yake mata bai ce komai ba. Idan muka yi la'akari da wannan bayanin, za mu ga cewa bayan an yi hakan, mahaifiyarsa ta shiga tirsasa shi ne cewa bai kamata ya yarda da hakan ba. Yana gama faɗin haka ya juya wajen Kutama ya bashi izinin nashi tambayoyin. Amma ga mamakin kowa, sai ya girgiza kansa kawai, alamun ba shi da wata tambaya a kanta. Ya yarda cewa a wannan gabar, babu wani abu da kuzarinsa zai canza. Adam ya riga ya tunkari shari'a baki ɗayanta ba tare da wani kewaye-kewaye ba irin nasa. Kuma yana bayyana komai ne a ainihin gaskiyarsa. Don haka ƙudurin da ya ɗauka a baya, na ganin ya toshe duk wata hanyar samun nasararsu, ba zai taɓa tabbata ba. A yanzu haka ma ba ta wannan shari'ar yake ba, tunaninsa hange kawai yake yi na yadda zai kare tauraruwarsa daga dusashewa. Adam ya ɗan yi shiru sanda ya lura da rubutun da alƙalin yake yi. Bai sake cewa komai ba sai da ya ga ya ƙarasa ya ɗago ya kalle shi, sannan ya yi magana. Ina neman kotu ta bani damar kiran shaidata ta ƙarshe. Babu shiri Kutama ya haɗiye yawu a cikin maƙogaransa, yayin da alƙalin ya zare gilashinsa ya ƙare masa kallo daga inda yake zaune. Shaida ta ƙarshe? Kana nufin daga wannan shaidar ka rufe shari'a gaba ɗaya daga ɓangaren ka? Adam ya gyaɗa kai gami da limshe ido. Haka nake nufi ya mai shari'a. Sai ya mai da gilashinsa sannan ya ware hannunsa a iska. Kotu ta baka dama. Ya amsa hakan ta hanyar cewa, zan so in kira Suleiman Muhammad Idris a matsayin shaidata ta ƙarshe. Babu ɓata lokaci kuwa aka shigo da Suleiman, wanda kowa ya fi sani da Sule cikin wajen. Biye da shi ɗan sanda ɗaya ne, wanda ke nuna cewa a hannun hukuma yake. Idanunsa sun yi zuru-zuru alamun tashin hankali ƙarara a cikinsu. Kuma kamar yadda idanun suke, haka ma muryarsa ke fita sanda aka rantsar da shi. Yana son ka yi wa kotu bayanin abin da ya faru bayan rasuwar mahaifinka. Wannan ita ce tambayar da Adam ya masa bayan da ya gama amsa dukkanin tambayoyin da suka shaida matsayinsa a cikin zuri'ar gidan da kuma irin alaƙarsa da Hajiya Balaraba. Sai ya kawar da kansa ga barin kallon 'yan babban gida. Tun daga ranar da mahaifiyarsa ta mutu, yake jiran wannan ranar. Ya riga ya san za ta zo, kamar yadda yake kwana da sanin cewa ranar mutuwarsa za ta zo. Shi yasa a baya ranar da aka fara buɗe shari'ar nan, da kyar ya yadda ya zo ya tsaya a matsayin shaidar Kutama. Dan sai da kawu Ɗanjuma ya sa baki tukunna sannan ya yadda ya zo. Tun a lokacin ganin yake da ya buɗe baki kawai zai faɗi gaskiyar komai ne, amma sai ta lalarsa ta ƙaru. Ubangiji ya ƙara masa lokaci, Adam bai zarge shi a sannan ba. Amma a yanzu da ya riga ya gama nema a ƙanansa mafita, ya yarda komai ma ya zo ƙarshe. Shi yasa lokacin da 'yan sanda suka zo tafiya da shi, bai musu musu ba kawai ya bi su. Kuma bai yi musu ba lokacin da Adam ya tsare shi da masa tambayoyin da kullum suke haska a cikin mafarkinsa. Ya ba shi amsa tiryan tiryan kamar yadda yake maimaita ta a yanzu. Hajiya ta hana a raba mana gado bayan rasuwar mahaifinmu.
Saboda ba shi da wasu ajiyayyun kuɗi, sai gidaje guda biyu kawai waɗanda 'yan haya ke ciki. Saboda haka ta ce ba za a sai da muhalli ba, sai dai a ci gaba da karɓar kuɗin hayar kawai, wanda shi kuma ba wani abu ba ne mai yawa. Kasancewar tun farko mahaifinmu bai ɗauki gidaje da muhimmanci ba, ya fi mai da hankalinsa kan sana'arsa. Bayan wani lokaci sai kuɗaɗen da ke hannunmu suka ƙare, ni kuma ba wata sana'a nake ba, gashi auren ƙanwata da ke bi na ya taso, kuma babu wani mai tallafa mana. Saboda haka mahaifiyata ta matsa min cewar dole ne mu samar wa kanmu mafita, ba zai yiwu mu ci gaba da zama a haka ba. Babu irin bayanin da ban mata ba akan girman abin da muke son aikatawa. Amma ta tirsasa ni cewar idan muka kauda Hajiya a doron duniya, komai zai buɗe mana, tunda muna da damar da za mu sai da abinmu. Ita ta tsara komai da cewar mu saka mata guba a cikin abinci yadda ba za a zarge mu ba, sai dai a zargi wadda ke da alhakin abincinta. Babu yadda na iya, dole ne yadda da ita kuma na ba da shawarar mu ɗora Binta hakan. Kuma kowa ya riga ya san yadda Hajiya ba ta son ta, sai a yi tunanin ta kashe ta ne saboda haka. Ko kaɗan ba mu san shirin Habiba na son kashe Hajiya ba ita ma a wannan ranar. Don haka ban san cewa ba Bintin ce ta dama kokon ba kamar yadda ta faɗa. Abin da na sani kawai shine a wannan safiyar na samu filas ɗin Hajiya wanda na san ana zuba mata kokon a ciki. Na zuba garin gubar da mahaifiyata ta bani, yadda idan an zuba kokon zai haɗe da ita, sannan na je na samu Bintu wadda ke wanki a lokacin. Duk wannan bayanin da yake, idanun Bintu na sunkuye ne tana kallon teburin da ke gabanta. Sai da ya zo daidai nan sannan ta ɗago ta kalle shi. Take komai a wajen ya janye daga idanunta. Lokaci ya ɗauke ta daga cikin kotun zuwa wani lokaci can baya. Ke! Wata ƙatuwar murya a gefenta ta janyo ta daga cikin tunaninta. Ta zabura da sauri sanda atamfar rigar da take wankewa ta subuce a cikin bokitin kafin ta ɗago idonta akan siffarsa. Yaya Sule. Wani mutum guda ɗaya da baya taɓa barinta ta yini guda a rayuwarta ba tare da hargitsi ba. A lokuta da yawa tunaninta da ke tafiya rubutun wasiƙar jaki ya sha hasko mata cewa rayuwarta a cikin gidan za ta fi sauƙi idan har zai matsa wani wajen. Dan shi ba mutum ne mai yawan fita ba. Saboda haka kusan kullum yana gefen Hajiya yana ƙara ɓantare ragowar rusasshiyar alaƙa da ke tsakaninsu. Me kike yi a nan? Ya yi tambaya yana kallon bokitin da ke gabanta. Me? Na zata kana zaune a wajen lokacin da Hajiya ta jefo min tarin kayan wankinta da sanyin safiyan nan da ba kowa ya gama tashi ba ta ce in je in wanke. Ta so a ce za ta iya gaya masa hakan ba tare da ta jawo kanta wani abun ba. Kayan Hajiya nake wankewa. Baya da ta iya ta bashi amsa a hankali. To tana jiran kokonta in kin gama. Ashe wannan lokacin shine mafarin hargitsewar rayuwarta. Ashe sai da ya riga ya zuba guba sannan ya zo ya same ta. Ashe daga ita har Habiba da ke nata shirin sun faɗa cikin tarkonsa ne cikin rashin sani. Sai ta janye idanunta a hankali ta maida ƙasa. Wata ƙwalla mai ɗumi ta taru a cikinsu. Karo na farko da ta ji kuka na shirin ƙwace mata a cikin kotun. Ashe ba tsakaninta da Hajiya kawai Sule ya rusa a baya ba. Rayuwarta gaba ɗaya ture daga tubali. Ya bata tana reto a gefe, wani reto mai ciwo da wuya. Idonta ya dinga hasko mata irin wuya da ta sha tun daga lokacin da ta yi hatsarin nan ta farka ƙwaƙwalwarta a mace. Kowane ƙalubale da ta fuskanta bayan ta mutu. Duk akan wannan gaskiya da bata fi sakanni 5 a faɗe ta ba. Sai ta kasa riƙe kukan da take dannewa a ƙirjinta. Kawai ta kifa kanta akan teburin gabanta. Sannan sautinsa ya shiga fita cikin siririyar muryarta da wani irin amo mai ƙarfi. Kuka ne irin wanda bata taɓa yi ba a wannan sabuwar rayuwar tata. Kuka ne da Binta kawai ta san shi ba Fadila ba. Kuka ne irin wanda Binta kawai ta taɓa yin sa a cikin wasu keɓaɓɓun lokuta. Sanda aka nemi Mera aka rasa, sanda innata ta rasu, sanda babanta ya rasu, da sanda aka raba ta da Inna Saratu. Kuka ne da ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. Tana iya jin yadda ƙarfinsa ke jijjiga kowane ƙashi na jikinta, kamar za su ɓalle su rabu da junansu. Tana iya jin yadda jijiyoyin jikinta ke nannaɗewa, kamar ana ƙuƙƙulle su. Sannan tana iya jin yadda bangwayen kotun ke amsa sautinsu, kamar za ta iya zama silar tsagewarsu. Zaune akan kujerarsa, alƙali ya ce, bayan dukkanin bayanai da kuma hujjoji da kotu ta ji daga kowane ɓangare, kotu ta yanke hukuncin cewa yarinyar da ake zargi ba ta da laifi. Haka ma duk wanda ake zargi daga baya, sakamakon gano ainihin wanda ke bayan kisan Hajiya Balaraba. Sannan kuma kotu ta yanke wa Sule wanda aka samu da laifin kisan hukuncin ɗaurin rai da rai tare da aiki mai tsanani a gidan yari. Da wannan hukuncin kuma, kotu ta kawo ƙarshen shari'ar da iyalan Malam Idris Musa suka shigar watanni 2 da suka wuce. Adam ya rufe fayil ɗin gabansa a lokacin da wajen ya ruɗe da hayaniya bayan tashin alƙalin. Ya miƙe tsaye shi ma jikinsa babu ƙwari. It's over.
Komai ya ƙare. Ubangiji ya amsa addu'arsa ya kawo ƙarshen shari'ar nan yau. Fadila za ta ci gaba da rayuwa, sannan zumuncin babban gida zai gyaru. Kawo Ibrahim ya ce, ban san ta ya zan gode maka ba Adamu. Ban san me ya kamata in ce maka ba. Ni ma ban cancanci godiya ba baba. Na yi abin da ya dace ne kawai. Ya faɗa a hankali kamar mai raɗa. Kawo Ibrahim ya sa hannunsa duka biyu ya dafa kafaɗinsa yana faɗin, ina alfahari da kai Adamu. Ina alfahari da kai irin alfaharin da mahaifinka ya mutu yana burin samu. A yau ka shigo cikin mu ka tabbatar masa da mafarkinsa. Ka yi abin da ba wanda zai taɓa irinsa. Ba a wajen mu kaɗai ba Adamu. Wallahi har duniya kaf za ta shaida cewa kai ɗin tauraro ne daban a cikin tau. Bai ƙarasa ba Adam ya rungume shi kawai. Dan shi kansa a wannan lokacin ji yake tsakaninsa da magana akwai tazara mai nisa. Alhaji Ahmad mariƙin Fadila ya ce da shi, kayi aiki mai kyau Adam. Kayi namijin ƙoƙarin da ba kowa ne zai iya shi ba. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma na tabbatar maka wannan kes ɗin zai jawo maka muhimmiyar ɗaukaka a Najeriya. You did a brilliant job. Sauran mutanen babban gida ma suka yinyame shi da murnar Allah ya sanya alkhairi da kuma jinjina ga ƙoƙarinsa. Sai da ya miƙo masa hannu suka gaisa. Sannan ya ce, ba sai ka gaya min komai ba. Na riga na ga dukkanin abin da na daɗe ina jiran amsarsu daga wajenka. Ka yi ƙoƙari sosai yaya. Allah ya ƙara ƙarfin basira. Bayan mazan, mata ma birjik sun zo gabansa suna ta taya shi murna. Ba 'yan babban gida kaɗai ba, har mutanen waje na Ikara da kuma jama'ar gari waɗanda suka zo kallo. Sai dai du a cikinsu wadda ya fi riƙewa a ciki ita ce mariƙiyar Fadila, matar Alhaji Ahmad. Da hawaye a idonta ta kamo hannunsa ɗaya da duka hannayenta biyu, da dinga jero masa wasu tarin addu'o'i da bai taɓa samun irinsu ba a rayuwarsa. Dan addu'o'i ne irin na uwa kuma bahaushiya wadda bai taɓa samu ba. Har ya je kwanciya a wannan ranar bayan tarin hayaniya da kuma cike-ciken rufe kes ɗin kafin a baza shi ga midiya, abu biyu ne ba su gushe daga ransa ba. Farko addu'o'in matan nan da ya ji kowa na kiranta da Mami Safiya, sannan kuma kamar koyaushe a rayuwarsa, idanun Fadila. Sanda ta tafi ta rungume yayata da ya ji ana kira da Mero bayan awanni 4 da gama shari'ar kafin a kammala komai kotun ta sallame ta. Meran ce farkon wadda ta fara zuwa ta rungume ta, sanda ta fito wajen tarin jama'a da ke jiranta. Yana iya tuna yadda duka jikinsu ke jijjigawa da wani irin kuka da ya fi ƙarfin a kira shi da na murna. Kuka ne da su kaɗai kawai suka san abin da suke fitarwa daga cikinsa. Fitarwa. Kalmar ta ɗauki hankalinsa. Ya limshe idanunsa kaɗan, sannan ya ƙara limewa cikin filan da yake ƙasan kansa. Fatansa a lokacin shine Fadila ta gama fitar da dukkanin wani baƙin ciki a yau cikin kukan da ta sha. Kukan da ya hana shi magana da ita. Dan ba zai so a ce ta ci gaba da wahalar da kanta da irin wannan kukan ba. Ta ci gaba da wahalar da idanunta. Ya rufe idanunsa a hankali tare da hoton nata a cikinsu, sanda azababbiyar gajiyar da ke nukurkusarsa ta ci galaba akan kowane ɓangare na jikinsa. Sai a lokacin ya fahimci abin da Sa'id ya ji lokacin da suka dawo daga Mimbiri, dan sai a sanan ne ya shiga biyan bashin kowace gwagwarmaya da ya yi, don sanda ya karɓi shari'a Fadila. Burinsa a wannan lokacin bai wuce a ce ya samu kamar kwanaki 3 ba abin da yake ba sai bacci. Sai dai me? Washe gari ya tashi da abubuwa guda biyu. Farko wani irin matsanancin zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi. Na biyu kuma labarin rasuwar Sadiya daga babban gida. To, lalle, wannan shine fa kana taka Allah na nasa. Sadiya na ta gaggawa ta koma gidan aikinta don ta aure mijin Hajiya, ashe kuma mutuwa ta riga ta. Masu saurare, ya kuke tunanin za a ƙarƙe da Mero da mijinta? Yanzu da gaskiya ta fito, shari'a kuma ta wanke Fadila, meye a gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.